Bari ba shegiya bace da ubanta, ramin kura daga ita sai ya yanta, wanda ya kuskura shiga jininsa ya halatta. Guguwa ka gifta taron maza ka watsa, iska kake ko ina ka so ka ratsa. Gadon kaya ka girma a hau a rintsa, kaga ciwon idan da ke sa idan magauta kwantsa.
Me kake bibiya ta?
Na san mutumin da ke jikin wayarka. Shi na gani.
Wannan mutum kenan?
Wannan ɗan sandan da cikin wayarka.
Me alaƙa ka da shi?
Shi ne wanda ya sanadiyar zuwa na wannan gidan akan laifin da ni ban aikata ba.
Shikenan. Kada ka damu, zan taimaka maka. Amma ka tabbatar da cewa gaskiya ka gaya mu.
Gaskiya na faɗa mata abin da ya faru, ban ɓoye ma komai ba.
Zan dawo da kai ɗakina. Zan fita da kai daga gidan nan. Amma a bisa umarni na, iya abin da nake so shi nake so kai.
Aiki na tabbatar da adalci nan doron duniya. Madugu, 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 Madugu.
Madugu.
Kai, wane kare da buzun kure, sun gama dugu sun gudu kare su ta kare. Dage na Halima farmakin su ka jure, gabanka da bayanka sarki Allah ya kare. Sa'a ta kayo babban mai gida, bakaki karya gada. In ka ji araba sai gida a dawa, in ka ki sai da gawarka a kai gida. Ruwa in ya tsami sai akuya mai gemu. Madugu ya damu wanda suka dame mu, wanda suka silar kuntata rayuwarmu da kyakkyawar zuciya ya kawo ɗauki a gare mu. Kowa ya ƙoshi dole ne ya tuna gona, da abun faɗa ta ya zan rufe bakina. Ajiya maganin watan wata rana, wai da wazan alfahari ga Madugu a gabana. Madugu.
Babu wani wanda ya san da wannan tsarin. Saboda haka ina so mu bar shi a yanda yake wannan tsarin. Kada mu sake wa.
Madugu uban tafiya, wai kai mai lissafi, mai aiki da na dakonsa. Wannan karin lissafin ka ba daidai yake tafiya ba.
Mugun boss, ba na shigo gidan nan ne saboda kai ba. Kuma abin da ya sa ban kula ka ba, baka cikin lissafi na.
Wannan maganar ƙarya ce. Ina cikin lissafinka cikin dare ko rana.
Mugun boss, idan na saka ka a cikin lissafi na, daga nan har na bar gidan nan ba za ka sake samun zaman lafiya ba.
Sabida lokaci ya naɗa ka na wa'insu 'yan kwanaki, kada ka manta ni mugun boss ne. Ni nake sa kowa ya yi bacci, sannan ni nake rufe ƙofa idan kowa ya yi bacci.
Wa ya gaya maka cewa damusa tana fitowa farauta saboda ɓera?
Madugu.
Kai sabga gabanka.
Ku gaya masu madugun ya iso, kururuwar maza sa gudu, ni ke sa maza su yi gudu.
Sabida 'yan siyasa sun ɗore ma gindi kana cin zarafinmu. Nan wajen ƙarfi ba zai aiki ba.
Sai wani magana yake da wani takama. Mu zuba kawai mu ƙyale shi.
Kai, wanda ya waɗa tarkon Madugu banda irin mu ai sai ya tsinci talatarsa Laraba.
Me yasa mayen mulki yake farautan naman da nake farauta? Wannan ba namansa ba ne, namana ne.
Kai babba ne.
Burgu.
Lallai ya zama wajibi za mu ɗauki mataki akan mayen mulki.
Burgu, kwantar da hankalinka tukunna, zan nemi haɗin kansa. Idan ya bani haɗin kai in ga bayansa, to in bai bani ba, ka san shi yaro ne.
Lallai kam, domin ko wannan farautar da yake yi, naman ka ne yake farauta, ba naman shi ba.
Kwantar da hankalinka, idan bai bani haɗin kai ba zan bi ta kanshi, shi ma dama ba a bakin komai yake ni a gare ni ba.
Kwarai.
Ok, shi ne? Jira na anan.
Cibiyar Annur Islamic Medicine sun karɓi duniya.
Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur, shine yake tare da ku. Wannan cibiya na jan hankali ga masoyanmu da su guji karɓar magunguna a hannun 'yan damfara da sunan wannan cibiya. Ana samun magungunan mu ne a iya ofisoshin da muke ambata, sai kuma lambobin da muke badawa inda zaka kira a tura maka maganin ka a ko ina kake. Domin ƙara kusantar al'umma a ko ina suke, ta sake buɗe wasu sabbin ofisoshi kamar garin Tamale na ƙasar Ghana, muna nan a tsohon gidan sarkin zangon Tamale. Sai kuma ofis da muka buɗe a garin Gaya na jamhuriyar Nijar, inda muke a nan bayan Nigelec. Sai ofishinmu na ƙasar Kamaru a nan garin Ngaoundéré, anguwar Hausawa, kusa da gidan sarkin Fawa. Ofishinmu na garin Kumasi yana nan Ababo Namba 2, nan Kismi Gota. Sai kuma ofishinmu na birnin Accra, inda muke a nan anguwar Fadama, gaba da gidan Chief Imam kaɗan. Sai ofishinmu na birnin tarayya Abuja, inda muke a nan Life Camp Police Station, kafin ka karasa nan bayan Fish Market, a nan Decent Shelter Plaza, hawa na huɗu, ofis mai lamba 36. Sai babban ofishinmu da ke birnin Kano a nan Hoto da Tsamiyar Boka, daidai asibitin Galula. Sauran garuruwan da muke da ofisoshi sun hada da birnin Niamey, Maradi, Agadas, Doso, Arlit da kuma garin Difa, sai kuma garin Jalingo, Yola, Funtuwa, Daura.
Ina mazauna ƙasashen ƙetare masu buƙatar magungunanmu? Ku yi magana ta wannan lambobin, za a aika muku da magunguna a duk inda kuke.
Wannan cibiya kun santa da shahararren maganin da muke kira masturbation cleanser, maganin da ke magance dukkanin wata matsala ta al'aura, kama daga kankancewar gaba, tsinkewar ruwan mani, ƙarancin ruwan mani, rashin aihuwa, rashin kuzari, saurin inzali lokacin saduwa da iyali. Mata su ma muna yi musu albishir, akwai maganin su yana nan wanda ke magance musu dukkanin wata larura da suke fama da ita a layin abin da ya shafi sex part ɗinsu da yardar Allah. Muna magance matsala ta iska komai jimawarta a jikin ɗan adam, magance matsalar sihiri ko matsala na hawan jini ko ciwon suga diabetes ko matsala na ciwon koda ko hepatitis, matsala ta sikila. Wannan cibiya ta samar da maganin shi.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatu masu kallo na da sauraro na wannan lokacin, sunana Dr. Balarabe masanin jijiya. Shagona yana Sharaɗa Phase 1, daura da masallacin Juma'a na Sharaɗa a nan cikin garin Kano. A yau ina so muku takaitaccen bayani akan lalurar da ta shafi sanyi. Sanyi wani abu ne da ya kasu kashi-kashi. Akwai sanyin jijiya, akwai sanyin ƙashi, akwai kuma sanyin mara. Sanyin jijiya yana da alamomi kamar haka. Za ka ga mutum yana samun zafi a ƙarƙashin tafin ƙafan shi. Idan ya tafiya daga nan zuwa nan sai ya tsaya ya huta, ko ka ga mutum yana tafiya takalmi ya saɓule da ƙafan shi ba tare da ya sani ba. Ka ga mutum wajen ibada yana tsuguno da ƙyar, tashi da ƙyar. Sai ga wani kuma sanyin idan ya kama jijiyoyin shi yana magana, bakin shi yana karkacewa ya koma gefe ɗaya. Kaɗan daga cikin alamomin sanyin jijiya kenan. Sanyin mara kuma shine wanda yake kama namiji kuma yana kama mace. To shine za ka ga namiji yana fitsari yana jin zafi, ko bayan fitsarin yana fitar da farin ruwa, ko fitsari da jini, ko kuma ka ga yana samun ƙaiƙayin matse-matsi ko gabaki ɗaya jikin yana mai ƙaiƙayi. Sai ga namiji ba zai iya amsa sunan shi a ɗa namiji ba, yana saurin inzali wajen jima'i, za ka ga al'aurar ita da kanta ta ƙanƙance. To wannan alamomi kenan na sanyin jijiya a jikin ɗa namiji da dai sauransu. To kuma a jikin ‘ya mace Suna fuskantar ɗaukewar ni'ima, ba sa samun ni'ima. Za ga suna bayan fitsari su ma suna fitar da farin ruwa, suna samun ƙaiƙayin matse matsi ko ƙaiƙayin jiki. Sai ga baƙonsu na wata-wata yana musu wasa. Wani lokacin ma za a yi tunanin ko an samu rabo ne, kuma ba rabo ba ne ba. Muna da na'ura na zamani da muke gwaje-gwaje da shi domin tabbatar da abin da yake damun ku kafin mu ba ku magani. Kamar wannan, shi wannan magani shine Staywell. Wannan Staywell magani ne na lalurar sanyi mace ko namiji, sanyin mara da yake damun mace ko namiji. Shi wannan magunguna muna ba da shi, ana shan shi da ruwan zafi ko ruwan ɗumi ko kunu. Za a sha cokali ɗaya da safe, cokali ɗaya da yamma, insha Allahu za a samu dacewa.
Kana ji, ga shawara, duk wata gaban nan yanzu a ajiye ta, ku bi mu bi Madugu. Kuɗi yake da shi, shi yasa ni ma ka kalli yanzu na koma tsarinsa.
Ka ga da Allah saurara. Ni ban san wani Madugu. Waye Madugu? Kai ka san shi, ni ban wani san Madugu ba, ban waɗa ba. Ka sake wannan batun naka, canza wani layin, ba dai wannan layin ba. Ka mun kai ma dai banza ne kwata-kwata.
Ka dai lissafa ka gani.
Wannan lissafa, ka ga yin lissafi?
Da kyau. Wannan haɗuwar taku ba a banza ba, alamu sun nuna akwai wani abu da kuke ɗan tattaunawa. To kun ga ba duhun kai. Duk wani abu da kuke kisawa, to mu ma ga mu mun zo a yi da mu, ko ba haka ba? Yauwa.
Kada lalace, me za a yi da ku?
Ya rufe mun baki. Ok, kuna ji?
Eh.
Dama Oga Sale ne ya sa mu kawo mutane waɗanda za su yi masa wani aiki. Kwasar kashi ne, tunda kun zo shikenan kawai.
Kwame?
Kwasar kashi.
Taɓɗijan, taɓɗijan, dan ƙarama ƙarnan naƙi, kwasar kashi ne in ka ganni a lahira kai na akai. Wannan aiki sai ku maza maza mazajen gidan nan, amma ban da ni. Ina ko za ku iya?
Wa, tab, rufe ni ki saya ni.
Shi na gani. Ga ku nan, ku zo mu.
Ka ce ba kwa ji 'yan wahala ba, ku munafukai ba da mun ba ku wuta.
Ga wallahi na tsorata, na ta abun wani abu ne ma sai kadangare ne.
Amma ga yan na yare na mu hankali, in ya sake muka koma ciki, in ba sai ne mai bugun ganga coci ba zai yi mu ta ci.
Naira ba ki san ba gidaje. Hau mu je.
Har muka dawo ɗaki, Oga Sale bai dawo ba.
Duk abin da ya baku na game da aikinku, ku karɓa ku sa albarka. Ko da bai muku ba, ni ku zo zan cika muku, saboda amini na ne.
An gama, ranka ya daɗe.
Sannan mutum nawa ya kamata ka fita da su wajen aikin?
Prisoners uku ma sun isa, sir.
Sun isa?
Sun isa.
To wajen ɗauka a ɗauki masu hankali. Ko ba gaskiya ba? Shikenan, Allah ya taimaka.
Permission to carry on, sir.
Kai kuma yanzu za ka gaggauta, za ka je wajen Umar. Zan kira shi a waya kafin ka je, ya baka kayan wankin nan ka kai gida.
Okay, sir.
Da Allah kai sauri.
Okay, sir.
Ya aka yi dan rainin hankali a ce wai wani ya zubar da abincin 'yan ɗakin duhu? Waye wannan?
Wallahi sa na ji labari. Amma sa ai ya girbi abin da ya shuka don jikinsa ya gaya masa sosai sosai.
Na so a ce ina gurin wannan abin ya faru. Da na mai izaya da ukubar da bai taɓa gani a rayuwarsa ba. Na ji an ce yaron mara kunya ne, wai shi ana kiransa da suna Madugu ko?
Sa ai ba za a yi haka ba. Ai tun da mu muna nan, ai kai ba sai ka hukunta shi ba. Kuma duk da haka na ja mai kunne akan cewa duk lokacin da ya ƙara aikata laifi makamancin wannan ba ma shi ba, wallahi sai na mai horo mai tsanani don a ɗakin duhu zan kai shi.
Gaskiya abin ban ji daɗi ba. Ya magana tsoho wanda baya cin abinci, yaya ya fara ci?
A ai ranka ya daɗe, tsohon nan ya fara cin abinci sabida na samu labarin cewa jiya ma da ba a kai mai ba har ƙorafi yake me yasa ba a kai abinci da wuri ba.
Ja'iri bai kan maza wa ya gaya masa bar da gabas take.
Wallahi ya ji yunwa ce ai ba ta da hankali.
Ai ba a mata la haula. Baka ji abin da Hausawa suka ce ɓoye da rubutu gara kwaɗon rogo?
Gaskiya ne sa.
Wai me isa ba ka tsoro da duk wani abu da kake tunkararsa, wala mai kyau ko mara kyau, duk girman abu haka kuma duk ƙanƙanta abu kakan iya tunkararsa, kuma duk hatsabibancin abu haka kake tunkararsa, ba ruwanka kuma ba tsoro a jikinka.
Dogon labari.
Madugu.
Hakan ya samo asali ne
Madugu.
daga mahaifiyata.
Madugu, Madugu, Madugu.
Idan da a ce zan baku tarihi na da abin zai baku mamaki. Mahaifiyata ta kasance ita ce take bani ƙwarin gwiwa a dukkanin abin da zan aikata. Akwai wani lokaci da aka zo.
Menene sanadiyar faruwan waɗannan abubuwa?
Son zuciya da ɗaukar hukunci cikin fushi tare da rashin ƙwaƙƙwaran shugabanci.
Jabir, wannan hukuncin da ka yanke ya yi daidai.
Cikin shege aka haife ni?
Wannan shine abin da ya fi ci min tuwo a ƙwarya sama da komai a rayuwata. Wai cikin shege aka haife.
Tur!
DSP ya ce in sanar da kai har yanzu suna nan suna ƙoƙari akan wannan takardun filin. Idan an samu zai sanar da kai.
Wannan shawarar da muka yi ta komawa gareji ba ƙaramin shawara muka yi mai amfani ba.
Ni kuma a tunanina bai kamata mu koma gareji ba. Sai za mu iya tura dila gareji ko kuma mu rage wa'insu aikunan da suke waje.
Haka ne.
Ya ƙi tanka faɗa.
Ku gaya masu madugun ya iso, kururuwar maza sa gudu, ni ke sa maza su yi gudu, madugu, madugu.
Wani ka san me yake ban mamaki? Muna tattaɓa mutumin nan, muna tattaunarsa, ya ƙi kula mu, ya ƙi ce mana komai madugun nan.
Ni ma abun yana ban mamaki. Baru mai kaman madugu a ce shi ne yake ƙin tanka.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, shugaban cibiyar magani na Kashful Alil.
Ina masu fama da matsalar sikila, watan borin jini, Kashiful Alil sun yi bincike tare da samar da magunguna ga masu wannan larura ta sikila. Za su yi amfani da shi kuma a dace, kamar yadda wasu da dama suka yi, suka ji daɗin magungunan wannan cibiya. Su ma ma'aurata da suka yi aure tsawon lokaci ba tare da samun rabo ba, bayan ziyartar wannan cibiya, kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Binciken cibiyar ta gano manyan matsaloli har guda 20 da ke faruwa da lafiyar mutanen da ke da ɗabi'ar biya wa kansu buƙata ta ɓangaren sha'awa, wato istimina'i. Domin wannan ɗabi'a ta biya wa kai buƙata kan haifar da rashin haihuwa ga masu aikata ta, daga kan maza har zuwa mata.
Cibiya ce da ta ƙware wajen samar muku da magungunan ba da tazarar haihuwa waɗanda aka gano su bisa ga bincike na Islama. Ku jarraba magungunansu domin samun waraka daga dukkanin matsalolinku.
Za ku same mu a Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman bene, shago mai namba 1. A cikin garin Kano muna cikin Maria Plaza, shago mai namba 100 da ke kan titin Zoo Road, daura da Sahad Store. A babban birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home, cikin P&D Plaza. A jihar Lagos muna Owo Street, Morikas, cikin Agege. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale Biu Road, cikin Ummi Plaza. A cikin garin Katsina muna Ƙofar Ƙaura, daidai Riyadul Qur'an, cikin Aminu Ɗan Baba Plaza. Sannan a garin Kaduna muna Hayin Rigasa PRP, cikin Musayyab Plaza. A cikin garin Bauchi kuwa muna cikin AIB Plaza, shago mai namba 12, kusa da masallacin Izala da ke Gwallaga. A Sokoto birnin Shehu kuwa muna Ƙofar Taramniya, layin kan wuri, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan a jihar Adamawa muna garin Mubi, benin Alhaji Usman Giwa da ke bakin kasuwa. A jamhuriyar Niger muna birnin Yamai, Rond Point Police Secor, bayan likitan Makka. Sannan a Maradi ta jamhuriyar Niger muna daura da tsohuwar likitan Makka, Grand Marche de Maradi. Sannan za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Sunana shine Alhaji Salisu Magaji Dan Magaji. Ina mutanen da suke fama da matsalar rauni wajen mu'amala da iyalinsu? Za ka ga kana mu'amala da iyalinka baka ɗaukan wani lokaci mai tsawo, ko ka dinga ganin gabanka yana ƙanƙancewa yana komawa kamar na yaro ƙarami, ko ka dinga ganin ƙuraje suna fita a gabanka, ko ka dinga ganin farin ruwa yana fita a gabanka. Baya da haka, ina kira ga mutanen da suke fama da matsalar jijiya. Za ka ga kana tafiya takalminka yana cirewa ba tare da ka sani ba, wanka ko fitsari sai dai ka yi a zaune, tashi da ƙyar, zama da ƙyar. Duk wayannan matsalolin matsalolin jijiya ne. Baya da haka, ina kira ga mutanen da suke fama da matsalan ciwon asma ko hawan jini ko cuta mai karya garkuwar jiki, ko mutanen da suka samu matsala na wasa da gaba, ma'ana istimna'i, insha Allah in kun zo kun same mu za a samu biyan buƙata a kai. Ko mutanen da suke fama da matsalan ciwon kunne ko ciwon ido ko bakin su ya ringa yin wari, insha Allah shi ma in kun zo kun same mu za a samu biyan buƙata a kai. Baya da haka, ina kira ga mutanen da suke fama da matsalan basir mai tsiro ko olsa. Baya da haka, ina kira ga mutanen da suke fama da matsalan ciwon asma ko ciwon sikila. Baya da haka, ina kira ga iyayenmu mata waɗanda suke fama da matsalan sanyi. Za ki dinga jin wani abu yana miki yawo a jikinki kamar tana, ko ki dinga ganin farin ruwa yana fita a gabanki.
Ko ki dinga jin ciwon mara wajen yayin al'ada, ko ki dinga ganin sha'awanki yana ɗaukewa yana dawowa, ko jin zafi wajen mu'amala aure, ko waɗanda suka samu dogon lokaci ba su samu ƙaruwa ba, ko idan kin samu ƙaruwan ma zuwa wani lokaci sai murna ta koma ciki. Insha Allah in kun zo kun same mu za a samu biyan buƙata a kai. Ba da haka ina ƙara kira ga iyayenmu mata waɗanda ƙirjinsu ya zube ya koma kamar na tsofaffi, fatar ki tana yin yaushi, akwai magunguna da za mu baku za a samu biyan buƙata a kai. Kar ka ce ka je nan ka je nan baka samu biyan buƙata ba, ko yana yawan mafarke mafarke ko baya iya bacci. A jihar Kano za ku same mu a Airport Road by Ahmadiyya Junction kusa da makabartan Christian, ko ku neme mu a nambobin wayan mu kamar haka. A jihar Sokoto za ku same mu a unguwar Rogo dab da gidan Sheikh Abubakar Jibrin, ko ku neme mu a nambobin wayan mu kamar haka. A jihar Jigawa za ku same mu a Hadeja kan titin zuwa Guru kusa da Sakatariya, ko ku neme mu a nambobin wayan mu kamar haka. A jihar Kaduna za ku same mu a Saminaka, Saminaka City Plaza kusa da gidan Alhaji Ahmadu Zaki, ko ku neme mu a nambobin wayan mu kamar haka. A birnin tarayya Abuja za ku same mu a Maitama kusa da CBN da kamfanin MTN, ko ku neme mu a nambobin wayan mu kamar haka. A jihar Lagos za ku same mu a Ogere, garejin Alhaji Isu Ogamboye. Ku yadda da Allah. Sannan muna aika saƙonninmu a ko'ina a faɗin duniya.
Allah ya tsino mace amana.
Amin.
Ni za a ci amana kamar ni? Kamar ni za a ci amana a gidan nan?
Allah ya taya ma. Allah ya taya ma. Martaba.
Allah ya tsino mace amana. Ni za a ci amana? Eh? Kamata? Amin. Ni za a ci amana? Ya ci amana. Allah ya tsino mace amana. Amin. Amin. To na da gare ka. Na ce na da gare ka. Salin alin. Ina ne inda ka je ka ɓoye abubuwan da suka baka? Ina ka ɓoye abubuwan da suka baka, suna ina? Tambayar ka nake, ka gaya min suna ina? Ina suke? La
Tambayar ka ake fa.
La ilaha illallah.
Ba ka ji ne?
Ya fara zama jan wuya. Akwai shege a gidan nan dama sama da ni ne? Kana jin
Akwai matsala.
Ka gaya min suna ina? Kai ina suke, na ce maka ina suke, suna ina? Allah sai ya faɗi inda suke, suna ina? Kai ƙauna ziki. Allah ya rana auna. Allah da ina ma akwai gariyan katako. Ka ga mu inda suke. Ka da ka je ka ɗauko ka ban a inda suke. Dan shegiya. Kai. A fadatawa? A fadatawa? Ɗauko. Ka ɗauko na ce maka kana wani. Da mu mana. Kai, dalla wannan. Kan wannan? Akan wannan, akan wannan ni za ka ci amana akan wannan?
Kai ranka ya daɗe, kana manta fa wani abu. Kana manta inda kake ne. Nan fa gidan yari ne. Akan dunkule sai a juya ma baya. Za a iya cin amana ka.
Ka manta waye ne? Ka manta waye ne? Ka manta waye ne? Ni kake ga akan kenan kai ma za ka ci amana ta?
Tuba nake ranka ya daɗe. Tuba nake ranka ya daɗe. Tuba nake. Tuba nake ranka ya daɗe. Tuba nake.
A'a martaba, a'a martaba. Martaba Allah ma sarkin gida.
A ya ka?
Zauna in baka shawara.
Ina da shawara mai kyau. Zauna.
To.
Allah wuci zuciyarka. Martaba, martaba.
Adalla.
Zauna.
To.
Zauna.
Allah ya auna mu arziki. Wallahi Allah ya auna mu arziki. Ka ƙara kallo na nan ɓaɓɓarar da kai. Kuma ka samu guri tsuguna nan. Tsuguna. Da nan da nan. Kana akan 2000 ka tsira mata ido kana wani. Ba za ka zo kai ba kai? Amin. Amin.
Martaba.
Na gode.
Zauna in ba da shawara.
To.
Allah shi kama ma.
Amin.
Kana ji, martaba?
Ina ji.
Tunda sun je sun haɗa kai da wayancan mutane.
To.
Abin da za ka yi yanzu, duk abin da aka kitsa a can, ya tabbatar ya zo ya zuba maka su a kunnenka. Daga nan mu san da za mu sarrafa su.
Allah ko? Madalla.
Allah kama ma.
Amin.
Allah kama ma.
Amin dan kurat. Dan kurat kake ne ko dan wani?
Allah kama ma.
Amin, amin. To wannan shawarar da ya ka ta yi. Saboda haka kun san me zai faru? Kai, ka san me nake so da kai? Na ce ka san me nake so da kai? Ka haɗa idanka da na ka ga wasa? Shege ne ni. Daga yau sai yau. Zan baku ku ci gaba da rayuwa. Duk ɗan sulalar da ka samu za ka kawo. Sannan kuma dukkanin gutsuru-tsomar da ka ji an tattauna. Kana ji na? Dukkanin gutsuru-tsomar da ka ji an tattauna, ka tabbatar ka naɗo ta a faifan ƙwaƙwalwarka. Ka kawo mu rufa mu saya.
Shin ka yi alƙawari?
Sarau. Ka yi alƙawari ko ba kai ba? Eh?
Martaba, martaba. Kai fa bai isa ya ci amanarka ba. Ya gwada mana ya gani. Kai da kake da mu.
To. A yaka? Kai ku ɗame mun shi.
An gama.
Ku ɗame mun shi. Ku bankara mun shi. Yau wasu gami. Ah!
Kama mai, kama can.
Hege.
Kama. Tashi.
Na hanni.
Danne shi da kyau.
Hanni a gari, hanni a cikin gurin nan akwai shegen da ya sai ce zai ja da ni. Eh? Eh?
Gashi na an gama komai.
Ni za ka ja da ni?
Ƙara.
Ni za ka ja?
Eh? Na da, na da, na da.
Kawo arziki.
Tun da ya amsa.
Wala da na mai Allah da sai na mai kaciyar magirbi.
Tun da ya amsa. A mai afuwa. Kana ji, martaba?
Allah na girbe da magirbi. Amin. Amin ya Allah. Amin.
Gobe ka ƙara.
Madalla. Ina fa da yan amana.
Hello, DSP.
Ya kamata kar mu tada faɗa, saboda idan muka sake muka tada faɗa, duk kulle mu za a yi. Saboda idan aka kulle mu, dukkanin wani shirin mu kaga zai warware. Kaga ba ni ba koma gida.
Magani. A lissafi na babu inda na ce muku ku tayar da faɗa. Ni ne zan tada fitina wanda za a kama ni a kai ni ɗakin dufu. Ku kuma abin da za ku shi ne kafin na fito ku raba kanku, ku canja ɗakuna.
Kai ka koma gun mugun boss, ka zauna tare da shi kafin na fito. Kai ka koma ka je ka zauna tare da Wais, kai kuma ka je ɗakin mai martaba. Dukkaninsu ku nuna musu kuna tare da su. Bayan kwana 2 zan fito. Kafin na fito duk ku ji gaba ɗaya menene lissafinsu. Gane? Shi ne abin da zai faru.
Sannan ka da zuwa, ɗan leken asiri.
Mansur ƙwallon shege. Sunana Jabir ɗanka. Ɗan gidan Asama'u 'yar Fulani.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, Dr. Muhammad Sani.
Amma alaika salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, akramakallah.
Dokta, muna da tambaya. Dokta, shin menene illoli da cututtuka da istimna'i yake haifarwa a jikin mutane?
Istimina'i, akramakallah, shine abin da yake haifar da illoli da dama a jikin ɗan adam wanda al'umma da dama ba su san ma cewa shine ba a wannan lokacin. Illa ta farko, shi yake kawo kankancewar gaba, saurin inzali, zubar da farin ruwa, zafin tafin kafa da zafin mara, yawan bugun zuciya, yawan mantuwa, sannan yana sa mutuwar jiki idan yayi yawa yakan taɓa kwakwalwar ɗan adam, sannan yana sa tsinkewar maniyyi ya hana mutum haihuwa. Wannan kaɗan daga cikin abubuwan da istimina'i yake haifarwa, akramakallahu.
Ya yi hotel iman, mun yi bincike da nazari a cikin littattafan addinin Musulunci waɗanda suke magana akan magani ta ƙarƙashin cibiyar Al-Yusra.
Na yi nazari akan maganin cutar HIV wanda muka ba al'umma dama su zo su karɓa su ba mu rabin kuɗi. Idan suka yi amfani da magani suka warke, bisani su zo su ciko mana ragowar kuɗinmu da izinin Allah.
Cibiyar mu ta Al-Yusra ba iyaka nan kawai ta tsaya ba. Muna bayar da maganin hepatitis, ma'ana ciwon hanta, maganin ciwon shiga, ciwon koda, hawan jini, a ɓangaren hadda ko ciwon ido ko ciwon sikila, ko wanda suke shaye-shaye suke so su daina, muna bayar da taimako da izinin Allah.
Ina mata masu matsala kwantaccen ciki ko matsalar iska, ina masu buƙatar yin aure, duk muna ba su taimako da izinin Allah a samu waraka a cibiyar mu ta Al-Yusra. Haka zalika, ba da ka muke ba da magani ba, muna mutum gwaji kamun mu ɗora shi kan maganin da ya dace da santa jinyar da ke damunsa. Za ku samu babbar cibiyar mu a cikin garin Kano kan titin Zoo Road, SKY Plaza da ke opposite da Unity Bank, kusa da gadar Dangi, shago mai lamba 53.
Za ku same mu a Sokoto, Argungun Plaza, daidai gidan man Ada.
A birnin Maiduguri za ku same mu a Gwange Junction Makabarta, Marhaba Plaza, saman bene, shago mai lamba 2.
A Taraba Jalingo muna Bardawai, FMC Junction, AU Faruk Boutique, saman bene.
A Kaduna garin gwamna za ku same mu a Ahmadu Bello Way da ke cikin Mangal Plaza, shago mai lamba L99.
Ƙasar Nijar kuwa muna Maraɗi, kudu da masallacin Jigile.
Sannan akwai alkawari wanda muka yi mutanen Maraɗi na cewa za mu zo mu gudanar da aikin magani bayan babbar sallah da sati 2.
Bayan sallah da sati 2 shine 13 ga wata. In Allah ya so za mu yi kwana ɗai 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 har 10 muna haɗuwa da masu larura, muna ba su magani suna warkewa insha Allah.
A kwanakin baya mun samu tangarɗa gurin wayanmu Inda wasu muka yi kuskuren sa lamba. To wannan account number ta kamfanin mu ce da iya su kaɗai muke amfani. Idan kuka ga wasu bayan wa'annan, kar wanda ya tura kuɗinsa, da iya wa'annan muke amfani da izinin.
Uban tafiya, taka da lafiya, ka kau da maza gashi kana zaune lafiya, ka yi jan wuya, ka ci lafiya, dole ta sa aka kira ka uban tafiya. Ai gaba mana da gabanta, bari ba shegiya bace da ubanta. Ramin kura daga ita sai ya yanta, wanda ya kuskura shiga jininsa ya halatta. Guguwa ka gifta taron maza ka watsa, iska kake ko ina ka so ka ratsa. Gadon kaya ka girma a hau a rintsa, kaga ciwon idon da ke sa idon magauta kwantsa. Da biɗar baki to ya babbaka nasa, gumurzun maza marmari daga nesa. Wani na madugu kowa ya riƙe nasa, bishi sannu in kana so kwanakin ka su yi nesa.